Bisa ga yadda matsalar rashin tsaro ke ci gaba da wanzuwa a wasu yankunan Najeriya, fatar akasarin jama'a ta rataya ne akan jami'an tsaron ƙasar wajen kare rayuka da dukiyoyinsu. Rundunar sojin Najeriya ita ce ke sahun gaba wajen kare rayukan 'yan ƙasa daga salwanta, kuma da yawa rundunar na cewa tana ƙoƙarin saukar da nauyin da ya rataya a kanta a wannan haujin. Akan hakan ne ma Majalisar Wakilan Najeriya ta soma binciken ayyukan rundunar soja a ko'ina cikin faɗin ƙasar da zumar sanin ayyukan da ta gudanar a wannan shekara, domin duba yiwuwar amincewa da ayyukan da ta tsara gudanarwa a shekara mai zuwa ta 2023. Wakili a kwamitin majalisar akan ayyukan soji, Architect Ibrahim Almustapha, shine ya wakilci shugaban kwamitin Abdulrazak Namdas a wata ziyara da kwamitin ya kai a yankin rundunar soja na 8 da ke Sokoto.
Mun zo ne mu gani ma idanunmu da kanunmu abin da suke yi ko kuma abin da suka yi da kuɗin da aka ba su damar su kashe a wannan shekarar. Kuma mu saurare su, akwai wasu matsalolin da suke da shi za mu yi taimaka. Sannan kuma gefen operation nasu wanda suke fita daji su yi na yaƙi, kun dai san cewa wannan yankin namu yana cikin matsalar rashin tsaro na wannan masu ɗauke ɗauke mutane da kuma satan shanu. So kuma cikin ayyukan da suke dai, cikin iyawa Allah, kun ga abubuwan suna sauƙi.
To ko menene kwamitin majalisar ya tarar a yankin na 8 na rundunar sojin?
Kusan cikin wannan shekara suna gudanar da ayyuka na aikatau kusan 46, wanda mahi yawancinsu sun kusan gama su, wanda ba ƙaramin abu ba ne. Jajen ayyuka ne mun gane su. Kamar da kuka sani, 8 Division ta yi kwabarin jihohi huɗu: Sokoto, Kebbi, Zamfara da Katsina. To a ko ina suna aiki, so mun gani kuma mun gamsu.
A ɓangare ɗaya kuwa, duk da ayyukan da rundunar sojin ke gudanarwa, matsalar rashin tsaro na ci gaba da yin barazana ga rayukan jama'a duk da nasarorin da ake samu akan 'yan ta'adda a wasu sassa na ƙasar. A yankin gabacin Sokoto, ƙananan hukumomin Isa, Sabon Birni da Illela kowace rana suna fuskantar hare-hare daga 'yan ta'adda. Wakilin jama'ar Sabon Birni a majalisar dokoki ta jihar Sokoto, Aminu Almustapha Boza, ya ce su har yanzu ba su ga ƙoƙarin da ake cewa ana yi ba na daƙile ayyukan 'yan ta'adda.
Shekara 4 da suka yi sojoji suna operation, mu dai yankin mu ba mu san ɓarawo guda wanda soja ya kashe ba, amma dai an kashe soja fiye da 30 cikin shekara ga 3, wanda kuma ni ina da hujja. Akwai ɗaya rana an kashe soja da soja da civil defense, an kashe 22 a cikin garin Dama, wanda aka kawo gawawakin su na asibitin ƙwararru ta jihar Sokoto. Ni shawarar naka ba da, ni Honorable Aminu Boza, a ware ma 'yan sanda kuɗi manya da a sai musu motocin nan da ake ce ma APC, a ba su makamai masu kyau, a ba su abin ga lalura na yau da gobe. Wallahi da yarda Allah za mu samu sauƙi. Dan mu mun samu sauƙi bisa ga 'yan sanda, bisa ga sojoji, dan 'yan sanda suna mana aiki.
Samun dawowar zaman lafiya da kwanciyar hankali babbar fata ce ta 'yan Najeriya, domin ta hakan ne kawai za a iya samun gudanar da lamura cikin nasara da kuma kawo ci gaban ƙasa.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.